Gode da irin kankan da aka yi da haƙuri da aka yi, a da izinin Allah za mu samu maslaha a cikin wannan abu. Muna godiya, Allah ya bamu zaman lafiya, da wanda suka zaɓe mu da wanda ba su zaɓe mu ba suna da haƙƙi a kanmu, kuma muna da kuma haƙƙi a kansu. Za mu iya gwargwadon mu ga cewa mun kawo zaman lumana, an yi adalci kuma an zauna lafiya. Da wannan nake kiran da sauran shugabanni kuma jam'iyyun adawa su san adawa gaskiya ne a demokaradiyya, amma a yi shi ta kan ƙa'ida. Idan Allah ya hukunci, a san Allah ya hukunci, amma ba daidai ba ne a fara ga mutane. Mu dai za mu musu adalci iya gwargwado, tunda al'umman da suka zaɓe mu su suka zaɓe su iya gwargwado, saboda kowa za mu ba shi hakkinsa da 'yancinsa. Muna roƙo a zauna lafiya kuma a mana addu'a, saboda jagoranci jarabawa ne. To bayan kabbarori da muka yi, muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan lokaci ne na godiya, saboda cikin ikon Allah da rahamansa mun yi azumi watan Ramadana, wanda azumi ne na ƙanƙan da kai, na janyewa daga kan duk wani abin da muke yi, in ma na laifi ne ko kuma na jin daɗi, har ma da cin abinci da kuma sauran abubuwa na rayuwa. Allah ya karɓa mana addu'armu, Allah ya karɓa mana ibadarmu. Muna kuma amfani da wannan lokaci mu yi godiya wa al'ummar jihar Bauchi da malamanmu da sarakunanmu da kuma dukkan al'umma wanda suka fito suka yi zaɓe, kuma aka yi zaɓe cikin lumana, wanda ba wanda ya rasa ransa ko aka yi ƙone-ƙone. Allah ya saka da alheri. Addu'o'in da bayan Allah suka yi kuma Allah ya karɓa. Ina.